To fa, babbar magana. A yanzu haka je ku saurara ku ji wani furuci da wani boka ya fito ya akan shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Inda mutane da dama sun yi mamakin na yadda wannan boka ya fito da ƙwarin gwiwarsa na ganin yadda ya faɗi wasu baƙaƙen maganganu da ma dai wasu maganganu da ya faɗa, inda wasu 'yan ƙasar Najeriya da dama sun yi farin ciki da alfahari da abin da wannan boka ya fito ya faɗa, inda ya ci alwashin cewa duk abin da Bola Ahmed Tinubu zai yi, zai yi mai yiwuwar ganin cewa bai koma shugabancin ƙasar Najeriya ba a 2027, domin zai yi tsibbinsa da duk wani bokancinsa. In ma ya kasance cewa na ganin kawo ƙarshen Bola Ahmed Tinubu ne, to zai iya. Inda ya fito ya wallafa wannan bidiyo, inda yanzu haka wannan bidiyo za mu iya ce muku muna tafe da shi domin ku saurara, ku gani da idanuwanku, sannan kuma ku ji da kunnuwanku. Shin me za ku ce akan wannan bidiyo? Amma kafin nan, za mu so idan har wannan shine farkon fara shigowar ku wannan tasha mai albarka, muna roƙon ku da ku dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai dinga ba ku damar samun dukkan waɗansu bidiyoyi da za mu dinga kawo muku daga kan wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode. Wanda a taƙaice za mu iya ce muku 'yan ƙasar Najeriya da dama fa sun ci alwashin cewa ba za su dangwala ƙuri'arsu ga Bola Ahmed Tinubu domin shekara 3n da ya yi matuƙar azabtar da mutane, ko kuma in ce shekara 4n da yake yunƙurin yi, kuma yana so ya juya zuwa shekara 8 kamar yadda marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Janar Muhammadu Buhari yayi, domin sanin kanku ne cewa ko mulkin Muhammadu Buhari ba ji daɗin sa ba, ballantana na Bola Ahmed Tinubu. Amma sai dai ku tsaya ku ji wannan bidiyo, domin na tabbatar da cewa idan ku saurari wannan bidiyo a ƙarshe, za ku yi matuƙar yin mamaki da kuma jin ƙwarin gwiwa dangane da waɗannan maganganu da aka yi akan Bola Ahmed Tinubu, inda wasu kuma suna ganin cewa tabbas Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda ya kwaci kujera da ƙarfin mulkinsa da kuɗinsa a lokacin da ya fito zaɓen 2024, to hakan ma zai sa ya ci. To amma yanzu haka dai bari mu sa muku wannan bidiyo ku saurara ku ji da kunnuwanku.
Duk ƙarya ne fa da rufa ido. Ba zan manta ba, akwai wani ne, wato boka ne. Menene? Boka ne. To ya shiga gari bai da ko ƙundala, kuma ya ga zai sha wahala idan ya shiga garin nan bai da komai. Idan ya shiga gari babu komai zai sha wahala, kuma boka ne, bai da kuɗi, bai da masauki, bai da komai. Kawai ana zaune a cikin mota, sai ga wani wanda yake rena masa hankali, wanda ya kalle shi babu aƙida, babu ma alamar addini tattare da shi, bai san Allah ba, bai san ma'aikinsa ba. To shi wannan mai bokanci ɗin da ya kalli wannan da ya rena masa hankali, sai zo kusa da shi, ya ce, "Bawan Allah, an yi maka sihiri, an ɗaure ka, an ɗaure samunka, ko ta ina ana ƙoƙarin ma za kashe ka ne, an gama maka sihiri gabaki ɗaya, kai kana bacci. Ina zaune a nan ne na hango daga fiskarka." Shi wannan tun da bai da aƙida, kawai sai ta da hankalinsa. "An yi mini sihiri, an yi mini bokanci, an yi." Ya ce, "Wallahi kuwa so ma ake a kashe ka, kai wasa kuma sai sun kashe ka." Ya fara zazzare ido, wai me mafita? To sai wannan ɗin kawai fa sai samu wani kawai garin magani ne, kawai garin magani shi ma kawai da ya ɗauko ne garin magani. Sai samu me? Sai samu ƙararren da kuka sani, ƙarara. Ai kowa ya san ƙarara a nan mai ƙaiƙayin nan. Sai zuba cikin garin magani, ya ce masa, "Je kai wanka da shi, kana wanka da shi to za ka ji jikinka ya fara mai ƙaiƙayi. In dai ka ji ƙaiƙayi to sihirin na wankuwa ne. Kakka damu, lalle za ka ji ƙaiƙayi, amma in babu sihiri a jikinka kuma ba za ka ji ƙaiƙayi ba." Marar aƙida kawai sai ɗauki wannan magani ɗin ya je ya zuba a ruwa ya yi wanka. Kai, ƙarara ya ji ruwa, mai zai faru ban da ƙaiƙayi? Ya ta jin ƙaiƙayi, ya ta jin ƙaiƙayi, ya ta jin ƙaiƙayi. Hankalinsa ya tashi, yana murna, ya zo wajen boka ce, "Wallahi magani ya ba da natija, lallai ƙaiƙayi kan naji kamar zan haukace." Ya ce, "To alhamdulillah, an wanke ma duk wani sihirin da aka yi maka ne." Ya ce, "Alamar da za ka gane an wanke sihiri ɗin, to bari zan baka irin wannan magani ɗin, ka koma ka je ka sake yin wanka, yanzu ba za ka ji ƙaiƙayi ba." Ya ce, "Kai, na haƙura, na yadda magani ta yi aiki," saboda yana jin tsoron kada ƙaiƙayi irin wancan ya sake samunsa. Ya ce, "A kakka damu, wallahi yanzu dai ba za ka ji ƙaiƙayi ba." Ya ƙi, ya ce, "Wallahi ka gwada." To sai ɗauko wannan garin magani wanda babu me, babu ƙarara, hiya hiya gashi kular ɗaya, wari ɗaya, komai, amma wannan sai bai sa ƙarara ba, sai ya bashi. To shi kuma yana ganin gashi an bashi wani sabo wanda babu ƙarara a ciki.
Kuma ya ce ai gashi shine, sai je zuba a ruwa, tunda ya ji wari iri ɗaya ko mai iri ɗaya, to sai ta wanka kuma sai ji bai ji mai ba, bai ji ƙaiƙayi ba. Ya ce shi kenan, alhamdulillahi, an gama wanke masa duk sihirin da aka yi masa. Ya ɗiba kuɗaɗen sai zo baya wa wannan boka ɗin a hayayyau a ƙaryan banza. To duk fa wannan rufa ido fa suke wa mutane. To amma idan kai imani da Allah subhanahu wata'ala almuhaiminu, baka ɓata lahiranka ba. Kuma suna ƙullawa, Allah yana warwarewa. Suna ƙullawa, Allah maɗaukakin sarki yana warwarewa. Duk haka yan uwa, mu mayar da lamarinmu ga Allah shi kaɗai subhanahu wata'ala, zai taimake mu cikin duk lamarin da muka shiga. Don haka Ubangijinmu Allah maɗaukakin sarki al-muhaimin, muhaimin ne. Ma'ana muhaimin huwa al-qa'imu ala khalqihi, Allah shine wanda yake tsaye akan halittunsa, fi kulli umurihim, cikin dukkan lamuransu, wa shu'unihim, da sha'aninsu. Fa huwa al-muttali'u ala khafaya al-umur, Allah yana ganin abubuwan da suke ɓoye, wa khafaya sudur, da abin da suke ɓoye a cikin kirazan mutane. Alladhi ahata bi kulli shay'in ilman, Allah shine wanda ya san dukkan komai, ya kewaye da saninsa.